Yau Nasiru El-Rufa'i baya kan kujerar gwamna, bai isa ya faɗa a ji ba, bai isa ya bada umarni abu ba. Ka san dalili? Saboda lokacinsa ya riga ya ƙare, lokacinsa ya wuce. Ai sai an bincika, sai an ga ina aka ciyo bashin, me yasa aka ciyo bashin, me aka yi da kuɗin da aka ciyo bashi. Domin shi mai girma gwamna yana so ya gaya wa al'umma abin da ya gada, domin ba za a rubuta shi ba. Mutum ne mai kyakkyawan niyya, mutum ne mai farar zuciya, mutum ne mai farar fuska, kuma yana zaune da kowa da zuciya ɗaya, kuma babu abin da zai shafi mai girma gwamna na jihar Kaduna sai ikon Allah. Dalili, ya gamsu, ya yadda, ba faɗa yake da El-Rufa'i ba, faɗa ake yi a binciko me isa aka ciyo bashi, me aka yi da bashi, kuma za a bincika, kuma za a gayyato tsohuwar gwamnati da jami'an gwamnati sai sun zo sun yi bayani.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an
Soja, yau da me ake tafe?
To, abin da yake tafi da ni, babu shakka muna cike da godiya ga Allah subhanahu wata'ala, wanda shine mai kowa mai komai. Na zo wannan kafa taku ta sadarwa ta Freedom Radio mai tarin albarka. Muna roƙon Allah ya ƙara wa Freedom Radio daraja, Allah ya ƙara ɗaukaka mana ita. Mai gidan da MD da koma duk har ƙaramin ma'aikaci, Allah Ubangiji ya riƙo da hannayen kowa da kowa a ciki, domin tana ba mu dama mu isar da saƙo, tana ba mu dama mu faɗi abin da ya kamata. Babu shakka zuwa ne in yi jinjina da godiya ga mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam OFR. Bayan ga haka, ina jinjina, zan yaba wa gwamnoni na wani APC guda biyu a arewa, zan kuma yaba wa ɗaya na PDP wanda shi ma na wani. Ba kuma wani mutum mahaluki kowaye shi da ya isa dan ina APC yau ita nake, gobe ita nake, jibi ita nake, wai dan na yaba wa wani gwamna na PDP wai ya ce zai kalubalancan. Masu comment a section, comment section, masu bi da safe, bi da dare, bi da yamma, ku ci gaba da yi, mu kuma za mu ci gaba da fito da manufofin al'umma da abin da ya kamata mu yaba.
To amma soja, wai a iya cewa duk tarin gwamnonin da kake da su a APC sai ka tsallaka wata jam'iyya kuma?
Wallahi alhamdulillah, alhamdulillah. Na farko gwamna nawa shine mai girma His Excellency Malam Uba Sani, shine na Kaduna, Sanata Uba Sani. Allah Ubangiji ya riko da hannayensa, Allah ya dafa masa. Aikace aikace da ya ɗauko na kawo wa jihar Kaduna, na kawo lungu da saƙo da taimakon al'umma da riƙe amana al'umma da san ci gaban Kaduna, Allah ya kawo mana Malam Uba Sani. To Allah ya riƙo da hannunka, Allah ya dafa maka. Abubuwa na alkhairi, shi gwamnan Kaduna, ai a baya mun fara faɗa, mun fara fitowa da al'umma, mun fara fitowa da al'umma gaskiyar al'amuran abubuwan da suke faruwa a Kaduna. Wannan tsari wanda mai girma His Excellency Sanata Uba Sani yake ƙoƙarin fitowa da al'ummar jihar Kaduna gaskiyar al'amura, gaskiyar zance, nawa ya gada, nawa ya gani a lalitar gwamnati, domin Alkur'ani da ya rataya a wuyansa ya ɗauki amana, ya fi tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da duk arziki da kaya da kuɗi da duk da suke a duniya. Domin Allah shi zai tambaya ranar gobe alƙiyama ina haƙƙin al'ummar jihar Kaduna.
Amma soja, an ce fa duk abubuwan da ake gani yanzu haka a jihar Kaduna na waccan tsohon gwamnati ne, har yanzu shi nashi ba gani a ƙasa ba.
Kaga, kada ka sake ka taɓo abin da yake a ƙudindini. Muna ƙoƙarin mu rufe abin, amma yanzu mun ga dole sai mun yi wannan bankaɗe bankaɗen. Ai shi tsohon gwamna Nasiru El-Rufai, ba zan ce man malam ba, domin da malam ne shi, da irin abubuwan da yake faɗa a baki, da irin kalamansa, yau gashi dai ana raye, ba shi yake kan gwamna ba, Yana ƙar kamar yadda nake ƙar. Yau Nasiru El-Rufa'i baya kan kujerar gwamna, bai isa ya faɗa a ji ba, bai isa ya bada umarni abu ba. Ka san dalili? Saboda lokacinsa ya riga ya ƙare, lokacinsa ya wuce. Shi isa muke roƙon Allah ya dafa wa mai girma gwamnan jihar Kaduna, ya riƙo da hannayensa, da shi kansa mai girma sifika na Kaduna, Ubangiji da 'yan majalisu gaba ɗaya, Allah ya riƙo da hannayenku, Allah ya dafa muku. Bincike da kuka ɗauko na a ina aka ciyo basussuka, da aka ciyo basussukan me aka yi da su, kuma meye dalilin ciyo basussukan? An ƙaƙaba wa Kaduna basussuka, gwamnati ba ta da kuɗin da za ta fito ta yi al'umma aiki. Shi isa kaga gwamna, ai maganar wani mutum ya fito ya dinga faɗar wai Nasiru El-Rufa'i wai shi ya kawo Uba Sani, Nasiru El-Rufa'i wai shi ma hanyar sala, gaskiya ne. Kai waye ma hanyar sala? Kai waye kaka? Kai kaka kanka? To a'a, kawai tsarin abin da muke faɗa, mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kaduna, yadda ka tsarkake zuciyarka, Allah subhanahu wata'ala ne yake zuciyarka.
Amma soja, ana ganin kamar ai butulci ne wannan da yake ya kawo shi.
Ba magana, ba magana, Babu magana butulci, magana ce ta tsoron Allah, magana ce ta al'umma, magana ce ta amana. Uba Sani ya gamsu, ya yadda abin da ya gani zai fito yi al'umma bayani, abin da ya gada za mu fito mu yi al'umma bayani, abin da yake zuwa daga grant na federal za a fito wa al'umma bayani. Ka san inda gizon yake saka? Kada mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, ya bar kan kujera in ya gama mulki shekara 8. Ka san shekara 8 zai da izinin Allah. 4 plus 4 ne, ko 4 plus 4 a Kaduna ne.
Amma wasu na ganin cewar idan har zai mai da hankali kan wancan bincike, watakila hankalin sa
Ai ba wani shekara 8, shekara 8, ai sai an bincika, sai an ga ina aka ciyo bashin, me yasa aka ciyo bashin, me aka yi da kuɗin da aka ciyo bashi. Domin shi mai girma gwamna yana so ya gaya wa al'umma abin da ya gada, domin ba za a rubuta shi ba. Mutum ne mai kyakkyawan niyya, mutum ne mai farar zuciya, mutum ne mai farar fuska, kuma yana zaune da kowa da zuciya ɗaya, kuma babu abin da zai shafi mai girma gwamna na jihar Kaduna sai ikon Allah. Dalili, ya gamsu, ya yadda, ba faɗa yake da 'yan Rufa'i ba, faɗa ake yi a binciko me isa aka ciyo bashi, me aka yi da bashi, kuma za a bincika, kuma za a gayyato tsohuwar gwamnati da jami'an gwamnati sai sun zo sun yi bayani, domin ya fita daga zargi na al'ummar jihar Kaduna da cin mutuncin bayan Allah da aka yi, da cin mutuncin malamai da aka yi, da cin mutuncin al'umma da aka yi, da rashin mutunci duk da aka yi a Kaduna, sai an fito an yi wannan bankaɗe bankaɗan. Shi yasa we stand.
Amma duk ba ku kalli irin ci gaba da ya kawo.
Ina tare da Uba Sani. Ai ci gaba, bari in gaya ma, ai ci gaban da zai faru zai ka gani yanzu a Kaduna, wallahi sai ya fi daka. Ba wani gwamna da zai yi abin da Malam Uba Sani zai yi, ba wani gwamna da zai gina Kaduna ya ɗora ta akan saiti, ya ɗora ta akan kuɗin shiga, ya ɗora ta akan ƙasashen duniya duk su shigo da kamfanoni, Kaduna ta canja, arziki ya dawo. Yadda tsohuwar gwamnati ta kashe, haka za a zo a ci gaba da arziki. Sannan ina jan hankali na wani mara mutunci ko wata mara mutunci, billahi lazi, duk ranar da kuka ƙara zuwa kuka ce wa Malam Uba Sani, kuka ce za ku nuna shi ko ku faɗi wata kalma akan sallah, mu za ku tara. Za mu je Kaduna, za mu kare mutuncin Kaduna, za mu kare mutuncin gwamnatin Kaduna, za mu kare mutuncin gwamna, za mu faɗi kuma aikace-aikacen alkhairi da zai zuba, za kuma mu faɗi irin ci gaban da ya shiga ya fita na jawo ƙasashen duniya da za su zo su sa hannun jari. Kamar in ka tafi Kebbi ne, His Excellency Nasiru Ƙauran Gwandu nawa, ɗan binni, ɗan tarbiyya, ɗan usuli, mai kyakkyawar kamala, mai kyakkyawar fuska, kuma wanda yake da ƙudurce-ƙudurcen alkhairi shi ma a jiharsa ta Kebbi, Malam Nasiru Ƙauran Gwandu. Al'ummar Kebbi, yadda aka yi gwamnoni a baya, yadda su ma suka zo suka yi nasu ƙoƙarin suka gina Kebbi, to shi ma ya kamata a bawa mai girma zaɓaɓɓen gwamna His Excellency Malam Nasiru Ƙauran Gwandu a bashi haɗin kai. Na farko, in ka shiga Kebbi yanzu tituna sun canja. Na biyu, in ka shiga Kebbi harkar ilimi ta canja. Na uku, in ka shiga Kebbi harkar lafiya ta canja. In ka shiga Kebbi Harkar kasuwanci ta canja.
Amma wasu suna ganin Soja kamar katsalandan kake yi wa mazauna wannan yanki, tunda wai an ce mai ɗaki shi sai inda ke masa.
Ina gaya maka. Kamar yaya? Ai ni dama duk inda ya shafi jihar Arewa ina da hurumi, ba katsalandan na shiga ne ba, gaskiya nake faɗa. Kuma harkar security muna tabbatarwa da mai girma gwamnan Kebbi da al'ummar Kebbi, ku sha kurminku, ku ci gaba da yi wa fada shugaban ƙasa addu'a, ku ci gaba da yi wa shugaban ƙasa addu'a, domin manufofi na kawo harkar tattalin arziki a arewa da harkar tabbatar da tsaro a arewa, musamman Kebbi, harkar ci gaba, harkar sa hannun jari na ƙasashen duniya, shi ma mai girma zababben gwamnan Kebbi yana nan yana ƙoƙari, domin ba azzalumi ba ne, kamar yadda tsohon gwamna na Kebbi Adamu Aliero ya yi ƙoƙari ya gina ta, shi ma zababben gwamna na yanzu yana nan yana ƙoƙarin gina ta. Saboda haka duka aikace-aikacen da za a yi a jihar Kebbi da aikace-aikacen da za a yi na manufofi na gina ta, na ƙara sabunta ta, na ci gaban tattalin arzikin jihar Kebbi, wallahi shi isa na tuna Kebbi, dama mu 'yan Kano ne. Kuma in ka shiga kantin Kwari akwai ɓangaren layin da zaka ga an tafi an ce maka nan layin Jega ne, 'yan Jega. Me bambancin mu da 'yan Jega? Kamar yanzu wannan gundume mai dan attajirin Habu Jega yana nan a Kwari yana harkokinsa, kuma mutum ne nagartacce, kuma aminin gwamna ne, abokin gwamna ne, kuma ɗan uwan gwamna ne. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Kebbi da al'ummar Kebbi, ku ci gaba da addu'a. Allah ya azurta ku da gwamna ɗan amana, Allah ya azurta ku da gwamna mai riko da addini wanda kuma ba ɓarawo ba ne, kuma zai kawo muku arziki jiha. Domin irin aikace-aikace da wata ƙungiya wadda muke sa kai muke ta ƙoƙari ƙarƙashin jagorancin Habu Jega tana nan tana ƙoƙarin ci gaba da ɗaukan nauyin yadda za a ci gaba da tallata manufofin mai girma gwamna Nasiru Ƙauran Gwandu.
Amma su ba mu ga 'yan jihar sun fito suna cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba.
Ai ko 'yan jiha sun fito ko ba su fito ba, ina da hurumi, ɗan arewa ne ni, Kebbi arewa take. Saboda haka shiga da fita da na Kebbi, na shiga lungu da saƙo, tituna, fitilu, harkar ilimi, harkar wuta, harkar ruwan sha, gari a tsaftace. Duk inda ka zagaya a Kebbi wallahi ce zaka kama a Dubai take. Dalili, ta samu nagartaccen gwamna, ta samu nagartaccen jagora mai ilimi, mai addini, kuma mai riko da gaskiya, wanda ba kuɗi ba ne a gabansa. Ai kai kana kallon gwamnan Kebbi, His Excellency Malam Nasiru Ƙauran Gwandu, ai ba sai an gaya ma ba. Ai kai kana kallon zubin sa ka san mutum ne wanda ya fito daga gidan tarbiyya, ya fito daga gidan arziki, ya fito daga gidan da ba zuwa yayi wai ya sace kuɗin al'umma ba. Kuma ai kamar makocinsa ne mai girma gwamnan Zamfara Dauda Lawan nawa na PDP. Wai isa ya hana nun ya shi? Ai ba wanda ya isa. Ai Dauda Lawan nawa ne. Wai isa ya hana nun ya ba Dauda Lawan? A'a, ai Dauda Lawan muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya riko da hannun Dauda Lawan, Allah isa Dauda Lawan ya dawo jam'iyyar APC. Ka san me dalili? Saboda dukkan gwamnonin da suke APC suke Najeriya, Dauda Lawan ya fi dacewa a ce yana tururuwa, yana haɗa kafaɗa wajen samun harkar ci gaba a arewa domin ya haɗa kai da gwamnoninmu na APC. Ai ita ce magana gaskiya. A Zamfaran baka ga yanzu harkar tsaro ta canja ba? Federal government, shugaban ƙasa ya gamsu ya yadda zai kawo ɗauki. Za a ƙara yawan sojojin da suke jihar.
Can ma ka kai ziyara?
Ai nawa ne. Wa isa ya raba ni da gwamna? Ai nawa ne Dauda Lawan. A wanda ya gama gwamnan mai girma mai ƙaramin ministan tsaro shi ma nawa, Bello Matawalle, duk da an shirya mu nawa ne. Ai Dauda Lawan, ai yanzu ƙoƙarin da muke ta ƙoƙari, dole ne Dauda Lawan ya dawo APC, dole ne Dauda Lawan ya bawa gwamnatin tarayya haɗin kai domin ya samu ci gaba a jiharsa. Ka san me dalili? Saboda kyakkyawan niyyar Dauda Lawan, ci gaban Dauda Lawan. Ai tsohon ma'aikacin banki ne, ai ya san meye kuɗi. Ai kai kana ganin Dauda Lawan ka san kaga kuɗi. Ai ba zuwa ya ɗibi kuɗin al'umma ba. Ka gane?
Da wani saƙo za ka karkare?
Saƙon da zan ƙarƙare, ina yabawa mai girma Right Honorable Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, domin ya kai ƙuduri ko sun kai ƙuduri majalisa a tabbatar da autonomy, a ba wa local government haƙoƙinsu, yadda za a dinga aikace-aikace, arziki zai zo ƙarƙashin ƙasa, zai zo ƙarƙashin talaka. Dole ne mu yaba Kawu Sumaila domin jajircewarsa. Shugaban ƙasa shi kansa dole a yaba masa. Kuma 'yan majalisu, ku ba da haɗin kai, ku ba da goyon baya a tabbatar da an tabbatar da yadda grant ɗin nan yake zuwa hannun gwamnoni ya tafi local government.
Saboda haka duk abin da za mu kawo na ci gaba, kuma na ma manta da nawan shi ma a Zamfara, Abdulaziz Yari, shakundin Maliya, mai takalmin ƙarfe, duk wanda ka taka ya taku. Ai takalmin ƙarfe ya sauka daga Rabiu Kwankwaso. Ai takalmin ƙarfe shine mai takalmin ƙarfe Abdulaziz Yari nawa, sanata na Zamfara. Kuma Abdulaziz Yari, ina ma fatan alkhairi, kuma ina yaba maka kai ma ƙudurce-ƙudurce da kake kaiwa na ci gaba, na lallai a ƙara wa Zamfara security, a ƙara wa Zamfara harkar jami'an tsaro domin a daƙile 'yan ta'adda da suke damun al'umma. Ine wa dukkan al'ummar duniya fatan alkhairi, kuma ine wa shi kansa sarkin makanawa mutumina, sarkin makanawa. Ka san mutane su shirme suke yi. Ai ba kulle kulle, ai in kana da kulle kulle ka sha, ai in kana da kulle kulle ka sha. Saboda haka muna yi kowa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya zauna mana da Najeriya lafiya. Allah Ubangiji ya zauna mana da jihar Kano lafiya. Allah ya ba wa shugabanni gaskiya su ganta su bi ta domin a zauna lafiya. Jama'a, assalamu alaikum.